From Abbas Garkuwa Sound Studio.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake. Ya Allah Rabbana kaliki ka iya mana tunda bayi muke, ba ma iya furta komai idan baka so ba ga furutu ba muke. Da ba mana Rabbana mu faɗa mahalitta ɗaha ceto yake, kuma har yau malƙiyamatu mu fa a gun inuwar shi za mu fake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Sallallahu ala sayyidil abara rasul aba Fadima, wannan da kaɗai ka aiko ya zo ya zamo rahama ga duk al'umma. Allahu ka sa iyalan gidan shi sahabu ta gomashin al'umma. Tijjani da Jelani Barhama Gausul wakati shi yake.
Imama Ali da faɗin mato ku riƙe su da kyau matsera suke, sannan da Hassan Hussein Zainaba aljanna gurin su baiwa take, da Sidi Sharifu maulanmu yanzu faɗar annabi yaɗo take, Malam Khalid da Shehu Adam ni dai a gurin kunan na fake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Salama ala imamu rasulu fasi'u shafa'atul ummati. Salama ala siradan na'imu da sanka kaɗai ake kwaliti. Salama alaika jaddil Hassan da Husaini shafa'atul jannati da ba mana taimaka kai fa har maƙiyanka rasulu ceto kake.
Rasulallahi yau za mu yi wani zance kankane murshidu, domin wasu har a yau ba su san kai ne gatansu ba majidu. Abu Zahara uda ba mana begen nan sayo fa'idu, za mu yi iya iyawar mutum da rasuli ya banka koyo muke.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
To da fa muna a gefen wuta ka cire mu kare mu babu salam. Ka ce mi azumi mu yi sallah har mu mace muna yin haka. Da fa mana kar da shedan ya samu mu bar layin tafarkin hakan. Domin koyi da kai san ka annabi sa kyawun makoma yake.
Duk wanda ya mai salati dubu kullum kuma an faɗa na riƙe, sai ya zo mai mafarkin shi aljanna kuma ba shi kyauta yake. Hakan kuma yayi ne dan ya cece mu ni kauta ya zan sake, dan Allah ban da shi to ku ce marjaliki na matsera take.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
To da mata da sun haifi ya mace zaka ga kama kuka suke, domin san da sun haifi ya mace dole kashe ta tabbas ake. Da an haifa mace shi mijin har kasa fita gida ma yake, sai ta tasa kawai za ya je gona ya rufe ta nauyi take.
Da ja alhaku ya zo ya ce marjali dukansu sai hattara, ya hanna kashe mace shi ya ja layi daga nan kwa har lahira. Ya ce ku riƙe sa har masu girma ku aurar kana ba hantara. To kun ga ashe mutuncin ku yau daga gun Mahamudu tabbas yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Maza kuwa kamilin zati shi ya haɗa su cicif a turba duka, yana tara su fadar shi ya ta zuba masu dukkanin surruka. A ce ga inda in suka bi shi siraɗal mustaƙim ne duka, ceton shi fa na jikan aljanu da mutane har da dabba yake.
Hatta bacci da tashi da sanya tufafi yadda yayi ya faɗi. Manzo har yayi wa fatin shi ya tafi ne fa yana ta yin gargaɗi. To mu sai dai mu ce rabu ƙara salati gun shi har abadi. Sannan har ran da za mu yi shahada mu yi da san shi roƙo muke.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Manzan Allah nan za mu sa waƙafi, waƙar gajera take, amma saƙon ciki akalaku Rasulallai da faɗi yake. Jafar Ahababu Fando gari ne jabarin na danan yake, faɗi mata faɗi mata ga 'yar manzan Allah a nan zan cike.
La haula wala quwwata illa billah, Allah da girma kake, bawa yau ko dubara garan Allahu ka taimakan so nake, ka sa manyan mu su tausaya mana yau fa ƙasar mu yunwa ake, ka sa kowa ya gane faɗar manzo a cikin tasira yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Lallai maganar da girma take, manzon Allah fasihi yake, mai kau da tsiya a bayi yake, inuwarsa ƙwarai da faɗi take, mai san tsira a nan zai fake, ga 'yan ahababu mu mun fake, da gashi kuma gunshi za mu tike, gunshi za mu tike. Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.
Tausan manzo da faɗi yake, mata da mazan mu ceto yake.